Joint ɗin kai fakin. Ka saka ido, ka raba wasu aikace-aikace wanda zai ɗauki hankalin mutane da kanka. Da zarar ta fito, ka ɗauke ta. Za ta gaya ma inda za ka je. Muna cikin tafiya, ka kunna wannan sigarin da na baka. Akwai sinadarin saka bacci a ciki, lalle ka fesa mata. Da zarar ka fesa mata, za ta yi bacci. Ko baya ne ka cilla ta, ni zan wuce fila sai ka tura ita. Ka yi kamar yacce na ce.
Hajiya, na ki je?
GRA za ka kai ni. Okay. Malam, ai wannan iskanci ne da rashin mutunci. Ya za ka kunna min sigari? Kuma ka san bana son warinta.
Haba Hajiya, ya haƙuri, yadda suka yi da za ki samu nutsuwa, Hajiya.
Ban gane ba, kana nufin bugar da ni za ka yi kenan?
Hajiya, bugar da ke zan ai da sauƙi ma. Mai gida.
Hello, Jagwa.
Aiki ya kammala kamar yadda ka faɗa. Yanzu kaddararka tana hannuna.
A to normal, hakan ya. Ƙara so da ita bila.
To, ga nan zuwa gare ka.
Gaskiya yarinyar nan tana matuƙar ƙaunar ka. Sarƙar ta ta gwal ta siyar ta biya ni kuɗin aiki na. Saboda tana so ta tsirar da kai daga sharrin mahaifin Afnan. Ba dan mun zo mun yi belin ka ba, da tuni kwana za ka yi asibiti. Kuma gobe kotu za su kai ka. Ana zuwa tuni babanta ya gama da alƙali, gidan maza za a kai.
Wai ni barista, yanzu wani irin zamani muke ciki? To kawai barista saboda baya son mu'amala ta da ƴarsa, kawai sai ya ringa neman rayuwata.
Kawai ka yi wa Allah godiya, sannan kuma ka yi wa Besti godiya.
Besti, na gode, Allah saka da alkhairi, kuma Allah ya bar ƙauna, kuma ina godiya da irin kulawar da kike bani.
Munir, idan zan ɗauki duka duniyar nan na baka, bana buƙatar ka mun godiya. Saboda kimarka da darajarka a wajena ta fi haka. Ni dai shawara ɗaya zan baka. Na san ba za ka iya cire son Afnan a zuciyarka ba, amma ka nisance ta saboda ka tsira daga sharrin mahaifinta. Idan ba haka ba kuwa, yanzu za ka fara shiga bala'i iri-iri.
To ni na rasa gane irin wannan abu. To wace irin jarraba ce wannan ake yi? Gashi kuma ki kanki ma a dalilina ana yi miki barazana da rayuwarki. A dalilin Afnan gashi ana nema a gurɓata rayuwata. To ni ya zan yi da raina?
Munir kenan.
Alƙawarina yana nan, muddin ina raye, ba zan taɓa bari wata masifa ta shafe ka ba. Masoyi, kai amfani da shawarata ta nisantar Afnan, za ka ga amfaninta.
Ai wannan kes ɗin ya ƙare, shi dai wani kuma. Yanzu idan ya ji lauya ya zo ya yi belin ɗinsa, zai janye kes. Amma Manir, idan ka ci gaba da bibiya Afnan, zai yi tunanin wani tukun wannan ya faru.
Munir, akwai zance da ba za a furta ba. Kyale zuciyar ƙaunar da ba ta san halacci ba.
Hello. Jagwa. Bayan da ba ta tashi ba?
Ka san kanka ƙaramin kai ne kuma kai kogo ne sai da yaƙi. Ka san wannan sinadarin da ka bani yana da ƙarfi sosai, ni kaina dai idan dai horon ka ne kawai yi sawa nake iya ɗaukan sa. Kuma na jima na sha wahala kafin ya fara ɗaukan wannan horon. Amma da na gano shi tun da ka bani sirrinsa.
Ke! Lokacin tashin ta yayi.
Nutsuke mai dabba a gabanki.
Malam a gabanki.
Me dabba kai ka sa aka kawo ni nan ne na ma?
An san sunana ba a san na ba, ke kuma kin haɗe biyun duka. In ji kai yunƙurin tunanin ko za ki ƙwace, lalle ba za ki iya ba. Za ki wa kanki rauni, kika yi gaddama, bazar da ke zan a nan babu wanda ya san kina nan sai wanda ya halicce mu. A san kina da tarin tambayoyi kuma duk zan baki amsoshinsu.
Ki nutsu mana, gaban mai dabba yake ba.
Mai dabba mai nama?
Ba wani abu da na fi so sama da kuɗi.
To me yasa kake son kuɗi tunda kai mahaifinka yana da kuɗi?
Mahaifina yana da kuɗi, ai ba ni nake da kuɗi ba. In je in nemi nawa nake so ne, in tara, kamar yadda shi ma ya tara nasa.
To ai kuɗin mahaifinka ai naka ne.
Kin san me yasa na kawo ki nan?
A'a.
Saboda dalilai guda biyu. Na farko saboda wannan yaron naki, wannan saurayin naki. Na biyu kuma ina so in karɓi kuɗi. Na uku, tuntuni da zan iya bazar da saurayin naki. Abin da yasa na rabu da shi kawai, na yi tunani ba komai ake karɓa da ƙarfi ba. Ina so in baƙanta shi a gurin mahaifinki, ta yacce ko kallon ki bai isa ya sake yi ba. Ina da target a kanki wata rana. Yanzu dai abin da yake a ƙasa shine saurayinki ya kula budurwa ta Besti. Da ta na tashe shi, amma kamar yacce na faɗa, kisa ba masalaha ba ce ba. Na tsagaita aikata laifuka yanzu saboda wasu dalilai, amma ina son kuɗi. Kuma lalle a kanki nake so in karɓi kuɗin.
Mai dabba, ka yi haƙuri don Allah kar ka cutar da Manir. Na san Besti tana son shi, ni shi kuma yana so na, kai kuma kana son Besti.
Me hakan yake nufi kenan?
Ko nawa ne, ko nawa ne ka faɗa za a baka.
Sha sha sha. Kin taɓa ganin wanda yake kurkuku ya yi belin kansa?
Wanda kake buƙatan kuɗin a gurin shi nake steering ɗin shi. Ko nawa ne zai baka, amma ni nawa zai fi nashi yawa. Ka taimaka min kar ka cutar da ni, kuma don Allah kar ka cutar da Manir. Ba na so ko fatan jikinsa ya ji rauni. Zan ma duk abin da kake buƙata, wallahi zan baka ko nawa ne.
Fara. Jagwa.
Sa'ima.
Aji wai saboda soyayya take hannu. Zan yi abubuwan da kika ce kamar yadda na faɗa, ina da target a kanki nan gaba. Kin gane?
Ina ji wani target.
Miliyan 5 yanzu nake so.
Wallahi duk mai sauƙi ne.
Miliyan 5 ta yi kaɗan, sai dai miliyan 20.
Haka yake wannan.
Wallahi duk zan iya baka ya.
Akwai alaƙa tsakanin kwalinta da kwalina, saboda haka 5 ɗin nake so. Za ta iya tashi.
Sai yanda ka ci.
Za ta iya tashi in na karɓa da yawa.
Faɗarka ita ce faɗa.
Kuma alfarma kar ku cutar da Manir dan
Allah ki in kika ƙara ambatan sunansa ke sai na bazar da ke, na cutar da ke. Stupid. Zan sake ki yanzu ki ware. Za ki kawo miliyan 5. Biki sanya aka yi na tura aka ɗauke ki ba. Zan iya binki har gidanku, har ɗakin ki inda kike kwana na sani a gidanku. Idan kika yi ƙoƙari kika bayar da labari wani ya ji me ya faru. Kin san ni ko tun kina ƴar ƙarama ko? Dole ki kawo kuɗin.
Wallahi ba wanda zai jin Allah yadda zan kawo ma kuɗinka. Ba wanda zai san halin da na shiga a ciki.
Ya lokance ta.
An gama malam.
Mahaifinki yana gida yana ta jiran ki je. Shi kuma saurayinki yana can cikin zargin mahaifinki. Sai ki san yadda za ki warware kura. Na san za ku yi mamaki me yasa na sake ta ko?
Haka yake wannan.
Akwai dalilin da yasa na sake ta. Ko yanka ta iyayenta za su yi ba za ta gaya masu me ya faru ba.
Ba zan ce za ta zo a wannan lokacin ba, kuma ba zan ce ta sanadiyar ka ba ne.
Ina jinki.
Saboda na san za ta tafi min da farin ciki na a lokacin da muke 'yan mata. Mun kasance masu neman duniya ta kowane hali ne. A cikin haka ne wata rana.
Jamila, kin san tun ɗazu me nake ta dubawa? CCTV camera nake duba kuma na ga kaman halamun babu fa.
Ai ni ma na gani, baki ga maintaining na ba.
Jamila, kin ga ga can wata tsohuwa an barta ta shigo da jaka?
Kin ga kuma da jaka suka barta ta shigo. Ina ga saboda tsohuwa ce.
Eh, kin san tsoffin nan sun fi sauƙin kai. Yanzu kin san me zai faru? Ki je kusa da ita sai ki takale ta da faɗa, kuna cikin faɗan ni kuma zan zo na amfani da wannan damar sai in zuba mata sarkan a cikin jakanta.
To hakan za a yanzu ki bi ta nan, bari ni na bi ta nan.
Shi.
To, a cin danƙon ma har da su kaza ne?
Da ni kike ne?
Da ke nake yi.
Ke? Tun kafin a yi ɓarin ma aka yi kai. Ni za ki a rashin kunya? Ki kalli idona?
An yi miki. An yi miki.
Don uwarki.
Wai mene ke
Ba dai uwata ba sai dai uwarki.
Ka ji mu yarinyar nan fa, wani za ta zo ta gaya min magana mara kunya kawai.
Mene yake faruwa?
Har ma akwai abin da kika sani wanda ban sani ba.
Yi haƙuri, mene ya faru? Me ya faru ne wai?
Wani za ta rashin kunya ta zo ta kalli idona ta zage ni ta gaya min magana.
Rabu da ita da Allah.
Haba ke kuma ya zaki haka?
Da Allah rabu da ita, to ki yi haƙuri, zo mu je.
Sai mare ki, ba zan yi hakurin ba.
Ki yi haƙuri Hajiya, yi haƙuri.
Mara kunya kawai.
Dubo mana wancan mana.
3,500.
Hajiya, ki bari kawai zan biya.
A'a, za a yi haka yarinya?
Haba, to me zai yi Hajiya? Ai yi wa kai ne. Mu ma bamu san yadda tsufar mu za ta kasance ba.
To na gode, Allah ya miki albarka.
Nawa ne kuɗin naka gaba? Eh.
9,500.
To, gashi ka cire a nan.
Na gode, Allah ya miki albarka.
Amin, ba komai.
Allah ya miki albarka.
Amin.
Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka.
Mun gode.
Ba komai. Oga, zan iya wucewa?
Ba komai.
Na gode, Allah ya miki albarka. To, na gode.
Hajiya, mun gode.
Ta faɗa min cewa gidanta yana bayan makarantar Baba Didi Alƙahira. Ki samu ki maza maza ki je ki ɗauko.
Kash, ai ni da na ga kin jima ma wallahi na ɗauka kin taho mana da sarƙa.
Tsayawan da na yi ina wayon tambayanta a wani unguwa take ne shi yasa.
To bari na yi sauri na je na karɓo mana sarƙa.
Ki samu ki hanzarta, in har fa muka samu sarkan nan fa za mu sake sarƙa.
Allah ƙawata, bari na yi sauri.
Wallahi kuwa. Shi ke.
Hajiya, Hajiya, Hajiya.
Biyo ni kika yi?
Ya ba zan biyo ki ba, kin tafi mini da sarƙa nan.
Wani irin sarkan ki?
Inda muka tsaya muka sayi sarƙoƙi, jakan namu ai iri ɗaya ne. Zan saka he na saka a jakan ki, da na koma na gani cewa kin tafi mini da sarƙa na.
Wannan jakanki jakana ne.
Hajiya, me yake faruwa ne?
Bawan Allah, supermarket muka je inda ake sayar da sarƙoƙi. Na sayi sarƙa, jakan nan jakan mu da ni da matan nan iri ɗaya ne. Garin zan saka a cikin jakana sai na manta na jefa shi a cikin jakanta. Na koma gida sai na ga cewa sarƙan nan na manta na saka a cikin jakanta, shi yasa na biyo ta.
Hajiya.
Ko dai kin je min sata ne kika jefa min a ciki?
Mu ga jakan Hajiya. A wannan sarƙar ne?
A duba gashi nan, ga sarƙan nan, gashi nan a ciki.
Me ya ka hannunki cikin jakana?
Gashi nan a ciki, gashi nan a ciki, mantuwa ne ai.
Hajiya, na ta ne na ce wannan kam.
Ba ni sarƙa na ni kan, ba ni sarƙa na.
To Allah ba ku haƙuri gashi.
Wannan da masifa a kanki zai kare ai.
Allah ba da haƙuri mama, Allah ba ku haƙuri.
Wannan shine abin da ya faru a lokacin ƙuruciyarmu.
Ƙuruciya ta ɗebe ku kun aikata abin da za ku yi da na sani.
Ina jira daga irin matakin da za ka ɗauka a kanmu da ni da matarka.
Jamila, babu aure na a kanki, don haka naki mai sauƙi ne.
Barka da zuwa Mahadi Electrical Installation and Enterprises. Kamfani ne da ya shahara wajen aikata aikin wayarin na wutar lantarki gami da wutan da ke amfani da hasken rana, wato solar system. Muna yin wayarin mai inganci na gidaje, shaguna, ma'aikatu, bugu da ƙari muna da ƙwararrun injiniyoyi masu makala muku na'urar da ke ba da tsaron gida da ma'aikatu, wato CCTV. Za ku iya neman mu a shagonmu mai lamba 323 Arawa along Gombe State University Road, opposite Alkahira Junction, Gombe. Sannan za ku iya samun mu akan lambobi kamar haka: 080 65 38 91 68 o 081 83 98 78 70. Mahadi Electrical Installation Company ne da ya shahara wajen aikin wayarin da masu solar system baki ɗaya. Sai kun zo. Mun gode.
Me ya faru kuma?
Ina Hajiya take?
Ta faɗa maka cewa ta koma ɗaya ɓangaren.
Yanzu tana ina?
Gaskiya yanzu ta fita, ta ce idan ka dawo na faɗa maka cewa ta je unguwa.
Laila, dama shi ke da Jamila tsoffin ɓarayi ne masu masharanta?
An zo wajen. Dama na san irin wannan ranar za ta zo mini, sai dai ban yi tsammanin ta a yanzu ba.
Laila, kun zalunci mutane da dama, kun yi mutane kirki sharri wanda ake musu kallo a matsayin ɓarayi. Ashe ku ne manyan ɓarayi, ban sani ba.
Me kake ƙoƙarin faɗa min? Ko dai ɓacin rai ya sa Jamila ban kaɗo maka wannan sirrin? Ko da kuwa mun kasance ɓarayi masu yi wa wasu sharri, to kana cikin wa'inda suka fi more dukiyar da muka same ta ta hanyar sata.
Ni kuma?
Igiyar ƙasa.
Wallahi tallahi za a yi gagarumin tashin hankali a cikin wannan gari. Tashin hankalin da ya ƙaura tsakanin mu Fulani da mu Hausawa na noma da kiwo a radu ya yi ƙani a yau.
Igiyar ƙasa.
Kina gudun mutuwa ne? To me yasa kuke nuho wasu da ita?
Tishe ta gudu? Ta gudu ko dai an sace ta? Wallahi ƙarya ne. To yau ne ranar da ya kamata in san sunan mugu da wanda ya haye shi.
Dole sai ya rage tunani idan yana son lafiyarsa.
Wane ne kai?
Wanda ya zo shi ake ma wannan tambaye, ba wanda aka tarda ba.
Igiyar ƙasa.
Magana mai daɗi shine Dije ba ta mugun hannu.
Kar ka ce haka, domin ita ai Dije ɗiya mace ce, 'yar gidan wani ce.
Wa zai aure ni? Ai da namiji ya ce da iyayen shi zai aure ni ko? To gare ya ce da su zai aure 'yar gaban Fatiya. Dan ita za a iya sanin babanta, ni kuma fa.
In ko haka ne, wahalar duniya ba za ta taɓa ƙare ma rayuwarki ba. Domin idan za a tara miki mazajen duniya gabaki ɗaya, ba za ki taɓa iya nuna mahaifinki ba.
Ali ya ce mun kai mugu ne. Idan haka ne, dan Allah ka kashe ni in huta.
Ba ma za ki mutu ba.
Dole in mutu idan dai lokaci na yayi.
Ba za ki gane ba, 'yar uwata.
Igiyar ƙasa. Rubuta labari, tsarawa da ba da umarni, Basiru Garba, Maiki mai hangen nesa.
Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode da kallon tashar 2N Media ZTV. Mun gode.
Ko za ki bani lokacin da kike free?
Bani da lokaci nan kusa.
To a nesa, idan kin samu lokacin, za ki iya bani?
Ban yanke shawari ba.
Ko za ki iya bani layin ki mu riƙa magana?
Ina ba da lambar wayata ce ga wacce nake alaƙa da su.
San maso wani kocin wahala in ba kai dacewa. Ɗawainiya kai kan soyayya ko ba kai zato ba. Ka shuka alkhairi za ka girba, wata ran ba kai ba. Zo mu zauna ba za mu saba ba. Ayye.
Alaikum salam.
Madubi na, madubi na.
Ya dai ko idona ne?
Ba idon ki ba ne, ni ɗin ne dai.
Yi haƙuri, ba gurinka na zo ba.
Ni kuma ke nake jira.
Babu wata alaƙa tsakanina da kai. Me zai sa ka jira ni ko jiran gawar shanu kake yi?
Alaƙar da kike neman ƙullawa da bashi, ni ma ita ɗin dai nake ta neman ƙullawa da ke.
Babu wata alaƙa da nake son ƙullawa da Bash ta kusa ko ta nesa. Wai me yasa kake min shishigi ne?
Ba zan iya cewa komai ba, amma sau tarin da yawa in na ganki nakan ji sanyi a cikin zuciyata. Saɓanin haka kuma yakan sa ni na ji haushi.
To don Allah ka yi haƙuri ka fita daga rayuwata.
Ba ni na sa kaina a rayuwarki ba, ta ya kike tunanin ni zan fidda kaina?
Madubi na, madubi na, ah, madubi na.
Amma ka sani mai neman ƙahon kare ya wahala.
San maso wani kocin wahala in baka yi dacewa. Ɗawainiya kai kan soyayya ko baka yi zato ba. Ka shuka alkhairi za ka girba, wata ran ba kai ba. Zo mu zauna ba za mu saba ba. Ayyai.
Sunana Elboy, ɗalibi ne a wannan makaranta. Ba na faɗa da kowa bare akan mace. Sakarai ko in ce ragon maza shine yake faɗa akan mace. Idan kana jin ka cika ɗa namiji, ba faɗa za ka yi ba. Ka seta ƙwaƙwalwanka da daɗaɗɗen kalamai. Ka seta harshenka ya zama linzamin zuciyarka. Ka gyara ɗabi'arka, sa'an nan ka gyara shigarka. Wannan su za su zame maka matakalan haye karakan zuciyar kowace 'ya mace.
Shi kuma ya nake ganin shi da wannan? To.
Ke kika buƙaci kina son magana da ni, idan babu abun da zaki faɗa, ina da abubuwan yi da yawa a gabana.
Duk da haka kai namiji ne, kai ya kamata ka fara magana.
Roƙa kika yi na amsa gayyatar ki, idan ba abun da zaki faɗa, kawai sai an jima.
Don Allah ka yi haƙuri.
San maso wani kocin wahala in baka yi dacewa.
Ina jin ki dan.
Ina so in bayyana maka sirrin zuciyata ne, amma sai dai ban sanya madubin zuciyarka zai fahimci zancen ba.
A ni madubin zuciyata ƙal take. Duk wani abu da kika gani saɓanin haka, to lalle ki tabbatar ke kika zo da shi.
Ko kaɗan zuciyata ba ta saka mummunan al'amari a kanka. Kawai damarka nake nema in shiga rayuwarka.
Ke ban fahimci me kike nufi ba.
Tun ran da na fara ganinka, na ji hankalina ya kwanta da kai. Nake burin kasancewa da kai. Kuma nake addu'ar Allah ya bani ƙwarin gwiwar sanar da kai.
San maso wani kocin wahala in baka yi dacewa. Ɗawainiya kai kan soyayya ko baka yi zato ba.
Na gode, amma gaskiya ba zan baki dama ki shiga rayuwata ba. Sai an jima.
Madubina shi ne ke bayyana sirrin ɓoye. Madubina shi ne ke bayyana sirrin ɓoye.
A Zaliha, me ne yake damun ki? Ɗazu muna darasi a cikin aji sai na ga hankalinki yana wani wuri. Me yake faruwa?
Bani da lafiya ne.
To, Zaliha, ban da ke wa yake jin daɗi yanzu? Ai mu ma da kika gani kaf kaf muke yi. Zaliha? Zaliha? In dai ina makarantar nan, ki saki jikinki, baki da wata matsala. In ma kina so ki fitar da first class ne, baki da matsala. Kin fahimta? Amma fa in za ki bani goyon baya, wannan ba matsala ba. Ina fata kin fahimce ni. To ki je ki huta. Kin ji ko? Sannan ga wannan takardar, ki sami UG number ki. Duk abun da ya taso a makarantar nan zan tare miki shi.
Malam, kar ka damu, ai ina cikin makarantar, ba sai na sa ma UG number ba.
Duk da haka Zaliha, Malam Bahaushe ya ce in kana da kyau ka ƙara da wanka. Kin gane? In wani abu ma zai iya tasowa a cikin makarantar nan, zan iya tare miki shi. Kuma in za ki yi biyayya, duk wata matsala taki zan yi solving ɗin shi. Kin gane? Kuma ko da first class ne, za ki iya fita da shi a makarantar nan. Write your UG number. Yawwa Zaliha. To, wannan shine UG number ki ko? Yanzu ki. Amma ki tabbatar ku mai da hankali wajen karatu. Musamman ma ki. Kin ji ko? Kin ji? Yawwa.
Toya.
Ina da class anjima, kuka.
Kusa wannan malami ne, ni ba san wannan ɗin shi ne.
Ina son magana da kai ba.
Wow, da kyau, ke ce ana?
God. Ban gane kina son magana da shi ba. Baki ga muna magana ba ne?
To ai na nemi izini ne.
Oh well, ko da izinin zaki nema sai ki bari ko mun gama magana sai ki nemi izini.
Ah no, kar ki damu. Kawai za mu ba ta ordinary 2 minutes ne. Ba zuma zan yi ba.
Amma Elboy, ka sani, ka san saboda kai na missing lunch, ba na son rabuwa da kai.
Habba, ki basar mana, ai ni da ke duk abu ɗaya ne. Ba wanda zai raba mu, kamar harshe da haƙori muke fa. Don't worry, yanzu nan zan dawo.
Whatever.
Kai kuma me ya haɗa ka da Ahlul kitabi?
To ai neman Ahlul kitabi ba laifi ba ne, don ko shari'a ma ta amince da haka. To ya boko?
Lafiya ƙalau, alhamdulillah.
Kin san wani abu? Yayin da kika doso sai na ga wani haske ya cika duniyar, tamkar Zara ce ta sauko ƙasa. Kin gani kika ƙara kyau kuwa.
Ya nake da ahlul kitabin da kake tare da ita?
Wannan shine na farko, shine na ƙarshe. Ba zan sake baki dama mu tsaya ba, bari har ki sami damar da zaki gaya mata.
Ai, idan na duba madubi na nike nake kalla. Idan na tunna abun da na yi miki ni sai na hau kwalla. Soyayya da daɗi, soyayya da ɗaci. Duk wanda ke yin alkhairi shine zai ga daidai, saɓanin hakan Kuma a rayuwar tasa sai dai ya sabanta kallon da abubuwa masu daidai. Laifin madubi na ne, ba zan zargi kowa ba. Laifin madubi na, madubi na, ah, madubi na, madubi a cikinsa ake iya gano matsayin shi mafarki, a cikinsa ake iya samun wahayi in aso ne, in amana ce ke karo matsayicin amana, shi yake sa har a yi canjin ra'ayi makanta.
Babu alama hatsari tattare da wannan mota. Ba hatsari aka yi.
Yasa sai da duba ga yadda harshen sai fita, akwai alamar shage shi aka yi har ya rasa rayuwarsa. Gaskiya ina ga haka ne.
Ko alamun ba hatsari yayi ba, kashe shi aka yi.
Madubi na.
Kuma akwai alamar fa motar ma ba shi tuƙo ta da kansa ba. Tuƙo shi aka yi, aka kashe shi sannan aka tafi aka bar shagon.
Wanda ya yi kisan nan ya yi ƙoƙari ya kauda hankali akan bincike. Yanzu abin da za a yi, ka ɗauka mana hoton gawa.
Da alamun ga wani hoto ma a ciki.
Madubina shi ne ke bayyana sirrin ɓoye. Madubina shi ne ke bayyana sirrin ɓoye. Madubi a cikinsa ake iya gano matsayin shi mafarki, a cikinsa ake iya samun wahayi in aso ne, in amana ce ke karo matsayicin amana, shi yake sa har a yi canjin ra'ayi makanta. Inda aso ne sai an yi mara uzuri kan afurta.
Igiyar ƙasa.
Wallahi tallahi za a yi gagarumin tashin hankali a cikin wannan gari. Tashin hankalin da ya ƙaura tsakanin mu Fulani da mu Hausawa na noma da kiwo a radu ya yi ƙani a yau.
Igiyar ƙasa.
Kina gudun mutuwa ne? To me yasa kuke nuhar wasu da ita?
Dije ta gudu? Ta gudu ko dai an sace ta? Wallahi ƙarya ne. To yau ne ranar da ya kamata in san sunan mugu da wanda ya haye shi.
Dole sai ya rage tunani idan yana son lafiyarsa.
Wane ne kai?
Wanda ya zo shi ake ma wannan tambaye, ba wanda aka tarda ba.
Igiyar ƙasa.
Magana mai daɗi shine Dije ba ta mugun hannu.
Kar ka ce haka, domin ita ai Dije ɗiya mace ce, 'yar gidan wani ce.
Wa zai aure ni? Ai da namiji ya ce da iyayen shi zai aure ni ko? To gare ya ce da su zai aure 'yar gaban Fatiya. Dan ita za a iya sanin babanta, ni kuma fa.
In ko haka ne, wahalar duniya ba za ta taɓa ƙare ma rayuwarki ba. Domin idan za a tara miki mazajen duniya gabaki ɗaya, Ba za ki taɓa iya nuna mahaifinki ba.
Ali ya ce mun kai mugu ne. Idan haka ne, don Allah ka kashe ni in huta.
Ba ma za ki mutu ba.
Dole in mutu idan dai lokaci na yayi.
Ba za ki gane ba, 'yar uwata.
Igiyar Ƙasa, rubuta labari, tsarawa da ba da umarni, Basiru Garba, Maiki mai hangen nesa.
Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode da kallon tashar 2N Media ZTV. Mun gode.